Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Ruwaya da ta zo game da wahayi da waɗannan ayoyi da ta ta'allaka da waɗannan ayoyi da su ne farkon sauka, ta yi hadafin rushe wahayi da rusa madogararsa da kuma wanda ake wa wahayi, wanda yake shine ƙofar zuwa ga Ubangiji wajen isar da sako. Idan aka dagwalgwala, aka yamutsa abin da ya shafi alakar manzo da Ubangiji Subhanahu wata'ala wajen karɓar sako, an rusa wahayi baki ɗaya. Mun ga waɗannan ruwayoyi wanda suke gaba ɗaya suna rushe hadafin annabta, suna sanya wa manzo yana shakku a cikin wahayi da mala'ika ya zo masa da shi. A dunkule za mu yi munakasha wannan ruwaya. Wannan ruwaya rauninta ya kai ƙarshe, kuma rushe wannan ruwaya shine ainihin kankaro musulunci daga magagin mutuwa da binne shi da waɗannan miyagu masu kiran kansu musulmi suka yi, wayanda suka dasa ruwayoyi jabu a cikin duniyar musulmi domin su rusa musulunci. Abinda ya fi ban takaici shine da al'ummar musulmi da ta bar tafarkin Ahlul Bait ta karɓi waɗannan ruwayoyi ta kuma ƙaddasa su, ta alfahari da su. Mu duba sanadin ruwaya. Kamar yadda na gabatar cewa sanadi ba tafarki ba ne sahihi, amma tunda wayannan mutane suna so a ba sun sanadi a matakin farko, zai taimaka mana wajen sanin ƙaryar da take dunkule cikin wannan ruwaya. Idan muka duba sanadi muka ce bari mu karɓa daga salihan bayi, za mu ga Zuhuri da Urwa bin Zubair suna cikin wannan sanadi. Zuhuri ya kasance cikin waɗanda suke taimaka azzaluman Bani Umayya wanda ya karkata gare su. Ya kasance marubuci ne ga Hisham bin Abdulmalik ko malamin 'ya'yansa. Kashful Gumma, juz'i na 2, shafi na 319. Thakafi yana ƙirga shi cikin malaman Kufa waɗanda suke ba sa yin biyayya ga Ali, suna kyamar hanya Ali. Ya kasance yana ƙiyayya da gaba da Ali, kuma cikin waɗanda ba sa taimakonsa. Duba Algarat na Thakafi, juz'i na 2, shafi na 558 zuwa shafi na 560, da Safinatul Bahar, juz'i na 1, shafi na 572. Ya kasance yana zama da shi da Urwa bin Zubair, Mus'ab bin Zubair, Abdullahi bin Zubair, dukkaninsu sun kasance daga cikin masu tsananin ƙiyayya da gaba da Ali, gaba mai tsanani. Ya ishe ka misali, bayan Muhammad al-Hanafiya ɗan Imam Ali ya ƙi yin bai'a ga Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Zubair ya tattara ragowar zuriyar Imam Ali, ragowar zuriyar manzon Allah, ya kulle su a gida cewa ko su mishi baya ko ya kona su da wuta. Shi Muhammad bin Hanafiya shi ne aikawa Muktar al-Thaqafi wasiƙa yana cewa inna Abdullah bin Zubair habasana fiddar. Abdullah bin Zubair ya ɗore ragowar alayen manzon Allah a cikin gida, kuma ya rantse da Allah ko dai sai mishi bai'a ko ya kona su da wuta. Ƙarshen wasiƙa ya ce fa ya gausa, wanda wannan ya sa Muktar ya bai'ar mutuwa ga mutane, suka shiga har suka fito da su daga tsarin da Abdullahi bin Zubair ya yi musu. Kannansa dukkaninsu sun kasance masu ƙiyayya da Ali, masu tsananin gaba da shi. Sukan zauna, Zuhuri yakan zauna da shi da Urwa bin Zubair a masallacin Madina suna zagin Ali. Sai Imam Sajjad alaihi salam labari ya zo masa, sai ya zo sai ya tsaya a kansu ya ce, amma kai ya Urwa, babana ya yi shari'a da babanka, sai Allah ya yi hukunci ga gaskiya ga babana akan babanka, wato Ali da Zubair, Imam Ali alaihi salam da Zubair bin Awam. Amma kai ya Zuhuri, da ka kasance da ni da kai a Makka ne, Da na nuna maka waye babanka. Saboda haka sai suka yi shiru da suka ji tonon asiri zai fito, da shi Zuhri ba zai sa a nuna waye babansa ba. Ya za a yi wa'annan su rawaito ruwaya cewa ga yadda wahayi ya sauka ga manzon Allah, kuma dukkaninsu sun san cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya zagi Ali ya zage ni? Mu duba Mustadrak Hakim, juz'i na 3, shafi na 121. Urwa bin Zubair ya kasance wata rana ya zo wajen Abdullahi bin Umar, sai ce: "Ya Abu Abdurrahman, muna zama wajen sarakuna, suna magana da ƙarya, ba sa yin gaskiya, sai mu gasgata su. Suna hukunci da zalunci, sai mu ƙarfafa su, mu yaba abin da suka yi. Ya kake gani?" Abdullahi bin Umar ce da Urwa bin Zubair: "Ya ɗin nan uwana, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa muna ganin wannan abin da kuke yi munafinci ne. Ku ya kuke ganin sa?" Sunan Bai Haƙi, juz'i na 8, shafi na 165, Targhib wa Tarhib, juz'i na 4, shafi na 382, Ihya Ulumuddin, juz'i na 3, shafi na 159, da Hayatus Sahaba, juz'i na 2, shafi na 76. Idan ya kasance haka ne halin Urwa bin Zubair, yana ƙarfafa sarakuna azzalumai, Abdullahi bin Umar yana masa hukunci da munafinci. Iskafi ya ƙirga Urwa bin Zubair cikin tabi'ai, ba cikin sahabbai ba. Sannan ya ce ya kasance yana ƙirƙiro hadisai miyagu akan Ali, ya kasance yana tsananin wallafa wayoyi kan Ali, musamman ma kun san lokacin Mu'awiya, duk wanda ya wallafa waya mummuna kan Ali zai samu kuɗi. Mu duba Sharhun Nahjul Balaga na Almutazili, juz'i na 4, shafi na 64, da Tahzib Tahzib, juz'i na 7, shafi na 182. Abdulrazak ya rawaito daga Ma'ammar, ya ce ya kasance gun Zuhri akwai hadisi biyu daga Urwa daga Aisha akan Ali, wato wanda yake nuna aibin Ali. Sai na tambaye shi game da su, wato na tambaye shi game da Urwa da Aisha, sai ya ce: "Me za ka yi da su? Me za ka yi da hadisun su? Lallai ni ina tuhumar su a cikin Bani Hashim." Wannan ya shahara daga uwar muminai Aisha da kuma Urwa bin Zubair cewa sun kasance suna tsananin ƙiyayya da Ali. Ya ishe tarihi abin da ya zo na gaba da ƙiyayya da yakar Amirul Mumin Ali da ta yi bayan ta ba da fatawar kafircin Usman da wajabcin kashe shi. Bayan kashe shi kuma ta so a ce Talha, wanda yake Bani Taim kabilarta a cikin Larabawa ɓangaren su, amma da ya zamanto Ali ne, sai ta ce sai ta ɗau fansa kan Ali. Ya za a sa Ali akan, saboda kowa zai iya hawa a bashi lafiya, amma banda Ali. Urwa ya kasance idan aka ambaci sunan Ali sai ya zage shi, kamar da yake a cikin Sharhun Nahjul Balaga na Mutazili, juz'i na 4, shafi na 64, Kamus Rijal, juz'i na 6, shafi na 299. Idan aka ambaci Ali yakan ji wani irin fushi ya zubo masa, sai ya zage shi, ya ringa tafa ɗaya hannunsa akan ɗayan. Duk da haka, ya za a ce za a dogara da su? Amma wacce aka rawaito hadisin da gare ta, mun ga yadda Zuhuri ya tuhume ta kan cewa sam inda ya game da Bani Hashim ta yi magana, to kada ga gasgata ta. Ta yaƙi Ali, ta haramta binne Imam Hassan kusa da kakansa, har ta sanya Abu Hurairah da samari suka yaƙi gawar Imam Hassan. Sannan kuma idan ruwayar wahayi ya zamanto ta zo da gare ta, ya kai ta zo da gare ta? Kun ce an haife ta bayan aiko manzo, sannan kun karɓo ga yanda wahayi ya sauka kuma daga hannunta. Wannan wani irin tanakudi ne? Wannan bahasi da ya shafi sanadi kenan. Idan ma mun bi ta sanadi, ya ahalar sanad, ku duba sanadin ruwayar saukar Ikira, farkon aya da ta sauka ga manzon rahama sallallahu alaihi wa. Amma idan muka duba matani, tanakudin ya yi yawa sosai, ta yanda ba zai ba maka ce ya zama yawa ne da kuma karanci, ban sana ce wani ya riƙe duka, wani ya riƙe ɓangare. A abin ya wuce haka nan, kamar yadda Jafar Murtala Amili ke kawo a cikin littafinsa As-Sahih min Siratin Nabiy Al-Azam sallallahu alaihi wa alihi, ya kawo tahlili daban-daban, tanakudi da yake cikin ruwayoyi tsakanin ruwayoyin da Buhari ya kawo da ruwayoyin da waninsa. Tanakudi kan me ya sauka, shin Suratul Mudaththir ce ko Suratul Nun ko Suratul Alaq?
Sannan kuma akan me Jibril zai ringa matse shi har sai ya kusa mutuwa ya sake shi, ya fita daga hayyacinsa, har ya firgita shi ya ɗauka mutuwa ce? Akan menene wannan shaƙewa har yake ganin ba zai tausaya masa ba, ba zai tausasa masa ba? Sannan dan me yasa a matsa ta ɗaya da ta biyu ce ma'ana bikarin ko ma za a ƙira, ya danganta da sabanin ruwayoyi, sai zaman to bai gasgata shi ba, amma na uku, a na uku ya gasgata shi. Idan ya yi ƙarya ne a na farko da na biyu, to don me yasa ya gasgata shi a na uku? Idan ya yi gaskiya ne a wajen Jibril a na farko da na biyu, don me yasa wannan matsa? Akan me yake irin wannan kuntatawa da azautarwa? Akan me yake tsorata shi? Sannan kuma don me yasa idan haka ne manzon rahama bai mare shi ba, kamar yadda Musa ya mare wani mala'ika ya fasa masa ido ɗaya, kamar yadda kuke cewa? Amma Ahlul Bait sun tabbatar da cewa annabi kamar sauran annaba, a lokacin da wahayi yake sokan masa kar yake ganin komai, yana da yaƙini kan abin da yake zo masa daga Allah ne, kamar yadda yake da yaƙini kan abin da yake gani da idanunsa. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana sokan masa nutsuwa ta yadda zai zamanto yana ganin komai kar. Wani abin mamaki shine sai ga wasu ba kawai rushe wahayi ba da wannan ruwaya, har aƙida an dasa da wannan ruwaya. Sun kafa dalili akan wannan, akan cewa ya halatta a kallafa mutum abin da ba zai iya ba. Mun san cewa jullin ruwayo, jullin mutane ma'abota ilimin kalam na Ahlus Sunna wal Jama'a sun halatta cewa lallai ya halatta a yi takalifi da abin da mutum ba zai iya ba. Maduba littattafai irin su Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 551, Irshadus Sari juz'i na 1 shafi na 63. Wannan ya rushe hankali da Kur'ani, ya rushe fitar da Allah ya halicci mutum. Kur'ani na cewa Allah baya kallafa mutum sai abin da ya yalwata masa, ya ba shi iko. Sannan kuma wani nakadi akan wannan ruwaya, don me yasa ya zamanto duk wannan rashin ɗumani na ɗin ya kewaye Hadija, aminci Allah tabbata gare ta, da Waraka da Addas da Nastur da Bahira, duk don ya samu nutsuwa? Ya zai yi shi ya jahilci shi annabi ne, ya samu shakku har sai ya nemi taimakon mata da kuma Kiristoci? Idan haka ne, su suka fi cancanta da samu annabta, saboda su suke da yakini, shi yana shakku. Don me yasa bai iya riska wannan ba sai da ya koma zuwa gare su? Ashin zai yi mu ce sun fi shi yaƙini ko sun fi shi hankali? Wal iyad billah. Idan ya kasance yana da shakku saboda ya ga mu'ayana, kenan me zai bambanta shi da yin shakku bayan nan? Sannan kuma don me yasa ya zamanto sai sun yi mashi bayanin cewa shi annabi ne sannan zai yadda shi annabi ne? Lamarin da ya sa yau Kiristanci na iya alfahari da shi kan Musulunci, ya ce wa Musulmi, sai da muka yi muku bayanin annabtan annabin ku sannan ya gamsu shi annabi ne. Sannan shin me za mu fassara cewa yana hawa dutse don ya kashe kansa da a cikin wannan abu? Alhali Ahlul Bait sun tabbatar da cewa Allah kafin ya aiko mutum sai ya yi masa tarbiyya, ya tanadar da shi, ya kasance abin da ke sauraronsa kamar abin da yake gani ne kar. Amma sai zamanto manzo an bar shi cikin firgici da rashin nutsuwa, har ma yana tsammanin shi mahaukaci ne, wal iyazu billah, ko mai tsafi. Yana cewa wannan ba zai yi ba, bari ya je da kansa ya kashe kansa. Ko kuna nufin yana da ƙarancin irada, saboda haka ba shi da irada mai girma? Alhali Kur'ani ya tabbatar da cewa lokacin da yake sokan masa da wahayi, yana sokan masa ne domin tabbatar da shi da ƙara masa nutsuwa, kuma ya tabbatar da cewa yana kira ne zuwa ga Allah bisa basira. An'am aya ta 57, mu duba Suratul Yusuf aya ta 108, Suratul Nahl aya ta 102. Za mu ga duk Kur'ani yana sauka domin ya ƙara nutsuwa ga manzo da kuma tabbatar da shi. Idan haka ne, ya aka bai samu nutsuwa da saukar Kur'ani ba, sai samun nutsuwa da faɗin matarsa da kuma Kiristoci? Sannan kuma me ya kawo maganan Nastor da Buhaira, wayanda yana ɗan shekara 8 ya haɗu da su a Sham? Ko ana tsammani kamar da muka ce jiya ne sun taso da gudu tun wannan lokacin da ya gabata shekara wajen 32 baya, Sai suka taso da gudu suka zo nan gefen Maka din, sai daje ta je ta tambaye su su koma. Wannan makul ne, abin hankalta ne. Wa ya taɓa ganin tarihin su cewa sun ma doso Hijaz, wanda suke suna bauta rahbaniya ne a can yankin Damishk? Sannan kuma ya kawo maganar Addas, wanda manzo ya hadda shi a Taifa bayan shekara 10 da aiko shi, wanda lokacin ma da hadda manzo ya ce mishi daga ina ne, ya ce daga mutumin Ninawa ne. A lokacin kar bai san manzo ba, bai ma taɓa ganinsa ba, sannan manzo bai taɓa ganinsa ba, kuma ya tambaye shi daga ina yake, ce daga Ninawa. Saboda haka ba ma'ana ya haɗu ta je wajen Nastor da Bahira ta tambaye su alhalin babu labarinsu, ko kuma ta zo ta tambayi Addas. Idan haka ne, akwai ruwaya da kuka rawaito cewa an aiko shi ran Litinin, Ali da Hadija sun yi sallah da shi ran Talata, sun musulunta sun yi sallah da shi. To ya aka yi bayan wannan aiki da aka yi masa ran Litinin har wannan abubuwa suka faru, aka je wajen Addas, aka je wajen Nasur, aka je wajen Bahira, aka je wajen Waraka, dukkaninsu duk cikin wannan lokaci kankani? Da buƙatar a ce wannan abin ya faru ne cikin watanni. Akwai manganu daban-daban waɗanda suke hankali baya karɓar su, Kur'ani ya karyata su, Ahlul Baiti sun rushe su gaba ɗaya. Sannan muka ga an sake rawaito cewa Waraka ya musulunta, kuma har ma yana cewa kada a yi magana mummuna kan Waraka, lallai na gan shi a cikin aljanna ɗaya ko aljanna biyu. A wata ruwaya ya gan shi a cikin farin tufafi, ya ce na gan shi yana da farin tufafi, ina tsammanin da ya kasance daga 'yan wuta da ban gan shi da farin tufafi. Wai wannan maganan manzo ce. Me alaƙa farin tufafi da shiga wuta da sauransu da aka jingina manzo? Mu duba littafai akan wannan matsaloli irin su Durrul Mansur juz'i na 6 shafi na 250, Siratul Harbiya juz'i na 1 shafi na 244. Sannan game da shi kansa Waraka, Mustadrak juz'i na 2 shafi na 609, da Siran Mugaltaye shafi na 15 daga Hakim, da Musannaf juz'i na 5 shafi na 325, Usudul Gaba juz'i na 5 shafi na 89, Isaba juz'i na 3 shafi na 635. Wata ruwaya ma ta nuna cewa lallai shi ne wanda yake farkon wanda ya musulunta, shi Waraka bin Nofal. Mu duba mu ga abin da ya faru da suke cewa shi ne farkon musulunta, da inda kuma yake cewa ina ma dai zan riski lokacin da za a yi koka. Wannan tanakudin yana da yawa fa. Sannan kuma wasu ce ba sani ba cewa musulunta, wasu ya ga Bilal ana azabtar da shi sai tausaya Bilal, wato mana kenan ya riski musulunci. Kuma azabtar da Bilal ya wuce bayan kwanakin bayyanar da risala ne, a fahimci wannan sosai, mana bayan shekara 3, ba maki azabtar da Bilal cikin shekara ta 4 ko ta 5 bayan aiki. Kenan ya rayu lokuta masu yawa bayan aiki, kuma a lokaci guda ya mutu a Kirista bai iman da ake ba, a lokaci guda kuma ya ce da imana da suke aiki, a lokaci guda kuma yana aljanna bayan ya mutu Kirista. Shi yasa wasu ke cewa ya mutu ne bayan annabta, wasu kuma su ce ya musulunta, wasu ce ya riski annabi, wasu ce bai riski annabi ba, wasu ce ya mutu cikin shekara ta 4 bayan aiki ko bayan wahayi ya fara bibiyar manzo. Wasu ka ce kai ya yi wafati ne bayan umarni da yaki, wannan yana nufin bayan hijira. Kenan ya za a yi a gan shi aljanna da tufafin sundus da alharir yana aljanna, tare cewa fa Abu Talib alaihi salam da irin wahalar da ya sha, da irin tashi faɗin da ya wajen kare manzo da kare musulunci, da irin ba da kariya ga wannan da'awa, shi laifinsa baban Imam Ali ne, saboda haka an tarar da shi a cikin wata farfajiyar wuta. Shi wannan laifinsa kenan, baban Ali. Ali kuma yana daga cikin ahlul bait, don haka baban Ali bai sai shiga aljanna ba, Alin ma bai sai shiga aljanna ba, la'antarsa ake, tsine masa ake. Ba da lokacin Umar bin Abdulaziz ya hana la'anarsa ba. Ahmad bin Hanbal kuma bayan shekara 250 hijira, 260 hijira, ya zo ya sanya shi cikin halifofi na huɗu. Da yawa duniyar musulmi fa ba san wannan ba. Wasu sun ɗauka tun lokacin da aka halifanci Ali yana cikin halifofi. Ina, bayan shekara 260 Ahmad bin Hanbal ya yi fighting da kira aka sa cikin halifofi na huɗu. Umar bin Abdulaziz ya hana la'antarsa saboda abin kunya da yake faruwa. Bayahudi ya zo ya auri yar halifa, aka yi ta mamaki, kai Bayahudi kai ka isa? Ya ce a Shin ya halatta kul'ance ne? Suka ce a ya halatta al'anci Ali. Suka ce wajibi ne ma, sunna ce. Da nan ne ma aka ce Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana Ahlus sunna, sunna al'anta Imam Ali, jama'a ittifakin mutane wajen bi Mu'awiya shekara ta 40. Shi yasa Hajjaj yake cewa sanatu sunan sanatul arba'in, shekara 40 ita ce shekarar sunna. Shi wato lokacin da aka fi sunna, ma'ana la'anta Imam Ali. Duk da mun ce yau Ahlus sunna abin da suke nufi da sunna, sunnan manzo, amma da yawa mutane sun jahilci sunan an sanya shi ne ba ana nufin sunnan manzo ba. A wancan lokaci ana nufin sunna. Babu wani suna da manzon Allah ya kira wata al'umma ta musulmi da shi sai shi'a. Shikenan, haza wa shi'ate. Kalmar shi'a ita kadai ce manzon Allah ya yi imza'i ya zarta a cikin duniyar musulmi. In ba ita ba wanda isa ya kawo wata sunna da manzon musulmi. Sunanku musulmi keɓantattu masu tsananin imani waɗanda suka bi wilayar Ali bayan sa ya kiransu da shi'a. Su suna da daraja ta musamman a cikin musulmi, shikenan. Amma nan shine babban laifi a cikin musulmi yau. Da an gan shi za a jingina masa cewa suna bin wasiyar manzon Allah, suna bin Ali. Kuma makiya Ali, makiya abin zai ji ƙarya suke, ba mu biya Ali ba ne, ƙarya suke. To shikenan, kai ka zo ka bi Ali magani. Ranar na ga wani sarki da aka cire yana ta kawo references da Ibn Taymiyya. Na ce yanzu wannan fa bai sai kawo references da Ali ba, da Imam Hassan, da Imam Hussein, da Imam Sajjad, tun da Ahlul Bait ne. Amma zai kawo references da Ibn Taymiyya, wanda shi ne magana ta je ƙarshe, ta goge magana annabi da maganar Allah, kamar yadda yake a zahirin abin da ke faruwa. Wannan shine wanda yake abin da yake wanda ya san me ya faru baya musunsa. So da haka an sanya wa Waraka tufafi na sundos da alharir, yayi taraki madarijal qurbi wal zulfa. Wai shin waye farkon wanda ya musulunta? Ba dai Ali ba Hadija ba, ba su ba, Waraka ne kenan. Sannan kuma ya za a ce an ya mutu a Kirista, a lokaci guda kuma yana taraki makamatul qurbi wa zulfa a cikin aljanna? Amma wannan tanakuri, subhanallah. Tambayoyi masu yawan gaske. Sannan kuma kamar yadda muka ishara jiya, me alakar mala'ika da gashin mace? Sai ta tattare a hannun rigarta, sai rigarta hannunta ya bayyana, sai ta yayi gashinta, fuskarta da wuyanta ya bayyana, sai mala'ika ya gudu. Ya ce to kenan, duk wanda zai sabo ya ƙoƙari ma akwai mace a wurin ta rufe ta bayyana da gashinta, mala'iku ba za su gani, sun gudu ba su rubuta ba. Sai mutum ya ta saban shi kenan. Sannan waye ce muku akwai aya hijabi ma a lokacin? Mata sun kasance suna tafiya gashin su a buɗe a cikin gari, ba ma aya wannan. Mantana ce sai ta yaye hijabin ta, sai ga sai zaman ta bata da mayafi. Wannan ba shine fa addinin da aka kirkiro aka kafa shi kuma aka ce shine musulunci. Kowane taku mutum ya yi sai ya ga badakala iri-iri da surkulla iri-iri da batsatsale iri-iri, har sai ka gaji da gani, kuma wannan duka sunan shi addini. Za mu bar shi haka nan, mu buɗe ko da minti 5 ga tambaya. Za mu ci gaba in Allah ya kai mu gobe. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ana magana ita matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata shekara 20 sanda aka hijira. Maganar shekara 6 nan zuwa shekara 9 tariya duk ba haka ba ne?
Eh, babu batun manzo ya aure ta shekara 6 ta tare tana shekara 9, bai inganta ba gaskiya. Asma'u ta bata shekara 10 ne a bisa yakinin tarihi, ba mai shakku kan wannan. Sannan ta kasance ta kai musu abinci a kogon Thaur lokacin za su yi hijira, da suka ga ta kawo masu sauran abubuwa a wajen. A lokacin tarihi yana tabbatar da tana shekara 29 zuwa 30. Wato kenan wurin Mina Aisha tana shekara 18 zuwa 20. Ba mai kokonto kan wannan. Saboda haka a harrafa wannan tarihi ya jawo abubuwa da yawa, musulunci da sukan musulunci da izgili ga musulunci da manzon rahama da makamancin wannan. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi wajen wannan wanda ya zo, wal iyazu billah, da suka jingina wa manzo, ya zo mishi yana gudana zuwa gare shi, da ake ce mishi Abiyad. Wannan shine inda aka daki asasin wahayi. Abiyad sunan shaidani ne da suka jingina wa manzo yana da shi, wal iyazu billah. A nan ne ake jana'izar musulunci gaba ɗaya, aka rushe shi. Ahlul Bait sun barranta daga wannan ruwayoyi.
Sun barranta daga wannan abu yadda ake jingina manzo, wal iyazu billah. Da wannan ne makiya musulunci yau suka samu dama da musulmi suka ba su, suka yi fata-fata da musulunci yadda suka ga dama.
Sadiya da kuma dalilin kai shi ƙauye.
Al'ada ce ta Laraba, sukan kai yara su yi su sha a ƙauyuka. Wannan yana cikin al'adun Laraba da aka bi aka yi manzo sallallahu alaihi wa wajen Halimatu Sadiya ta shayar da shi. Wannan al'ada ta Laraba akwai ta dama, ya ta yaɗu sosai. A abubuwan da suka faru a can na albarka su ne suka tabbata, amma batun mala'iku sun kama shi har Shema'u yar Halimatu Sadiya ta tafi da gudu ta gaya mata ga an kama shi an tsage ana fitar da datti daga ƙirjinsa, wannan shine bai inganta ba. Tanakudin ɗaya daga cikin tanakudin da za mu zo gobe kenan. Idan an feɗe shi yana yaro, an feɗe shi yana samari, an feɗe shi lokacin aiko shi, azaba wajen sau biyar fa an feɗe shi dai an fitar da rabon shaidan lokacin za a yi Isra'i da Miraji. Ya aka yi da Jibril ya zo ba an feɗe shi sau biyu a wannan lokacin ma ya zamanto ya yi mai ya firgita bai iya gane gaskiya ba duk da haka. Ko rabon shaidan tofuwa yake a sake cirewa tofuwa, subhanallah. Wani irin kaskanci ne ake jingina manzon rahama har yana da rabon shaidan da sai an to ne. Insha Allah duk za mu zo wannan. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ala Muhammad wa ali Muhammad.